Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ahlihi wa ashabihi wa sallim. Sheikh Abul Fatih Sani Attijani ya gudanar da zazzafan raddi zuwa ga Sheikh Kabiru Gombe Izala a game da dai waƙar nan ta "Ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoya kasa da ni", wanda Malam Bashir Tashi ya yi, marigayi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, wanda wannan waƙar Sheikh Kabiru Gombe ya kafirta Malam Bashir Tashi inda ya tura shi wuta har sau uku. To, abin da ake so a mutane a tattauna akan wannan mawaƙar shine, shin "Ya Muhammadu ka kula da ni" shine kafircin, ko kuma "a cikin masoyanka ka sa da ni" da ya faɗa shine kafircin? Yanzu insha Allahu za a Sheikh Abul Fatih Sani Attijani za a ji karatun da ya yi a taƙaice game da wannan abin, sannan sai mu ji shin wanne a cikin wannan wanne ne kafircin da Sheikh Kabiru Gombe zai kai shi wuta har sau uku insha Allahu. A kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin wannan karatu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ya Muhammadu ka kula da ni, a cikin masoya ka sa da ni. A baiti da ya zama dan wuta sau uku.
Za mu so mu sake maimaitawa na biyu kuma.
Bismillah. Bismillah.
Ya Muhammadu ka kula da ni, a cikin masoya ka sa da ni. A baiti da ya zama dan wuta sau uku.
Wallahi abun mamaki. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kai. To Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Ya zamana kawai sarki zaki mutum ya harɗe akan kujera ya taraba wa mutane wuta haka. Hai.
Na'am.
Allah ya sa mu dace. To abin da zan fara cewa, sarki zaki, alhamdulillah, ni wannan abin da na gani, wato akwai abun faranta rai a cikin maganan, sannan kuma akwai abun bakanta rai. Amma ka san me babban abun faranta rai a ciki?
A'a.
Kwanaki in baka manta ba mun zo fejin nan muka yi taraddi, wasu suka fito suna yi wa Maulana Sheikh Usman Nuhu Sharubutu raddi akan cewa ya raba aljanna.
Gaskiya na tuna, na tuna da haka gaskiya.
Aljanna, ai aljanna haƙƙin Allah ne, ba wanda ya isa ya ba da aljanna.
Na'am, na'am. Sosai, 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 sosai. Mun yi haka ni da kai. Gaskiya ne.
An ya gabo wanda maganar ta yi ta trending a gurare da yawa ma.
An yi haka ni da kai. Shai, na nemo maka video, na nemo video nan mu maimaita.
Mutane su zo
Na nemo yanzu.
yawwa, aha, cewan ana raba aljanna, aljanna haƙƙin Allah ne, ba wanda ya isa ya baka aljanna, ba wanda ya isa ya yi kaza ya yi kaza ya saka aljanna.
Na'am.
To ita kuma wuta haƙƙin waye da suke raba wa mutane
Hakkin na wuta hakkin Allah. Hakkin Allah ne.
yawwa, to haƙƙin waye da suke raba wa mutane certificate ɗin jahannama kawai suna ta kai mutane jahannama? Sannan abu na biyu, sarki zaki, da za mu yi farin ciki da shi, alhamdulillah.
Na'am.
In mutane suna da hankali, duniya kuma akwai tunani, akwai masu tunani sosai, musamman a ɓangaren waɗannan su makiya manzo Allah ɗin, za su gane cewa, sarki zaki, daga nan zaka gane ga masu raba maka aljanna, ga masu raba maka wuta, ina zaka ji?
To,
Eh, duka kaddara cewa sawa'un daidai ne ya ba da,
wanda wanda ya baka aljanna da wanda ya baka wuta, na zaka tafi.
Eh, wa zaka zaɓa?
Na'am.
A kaddara yanzu mu kawar da kai daga batun cewa ba da aljanna da wuta daidai ne ko ba daidai ba. A'a, kawai wanda ya ce maka na baka aljanna, wannan kuma ya ce na baka wuta, shiga wuta.
Na.
Wanne zaka bin dai kana da hankali, kana da nutsuwa, ka san me kake yi? Dole zaka tafi gidan waɗanda suke ba da aljanna ne. Kai ka san. Kuma daga nan abu na uku shine Kowa abin da ya fi marmari shi ya fi ambata a bakinsa, kuma kowa abin da yake da shi shi yake bayarwa. Ba haka ba ne, sarki zaki?
Sosai. Na'am.
In na ɗauki ₦1,000 na baka, saboda ina da ita ce na baka.
Haka ne, abin da kake da shi kenan. Na'am.
Haka ne? In kuma ka zo na wulge ka da ₦1, abin da nake da shi kenan na baka.
Na'am.
In bani da shi kuma bani da shi, sai in baka babu.
Na'am.
Ba haka ba ne? To alhamdulillah, mu aljanna kayan mu ce, muna da ita, sai sa ake bayarwa.
Haka ne?
Su kuma wuta kayan su ne a aljihunsu take, sai sa suke raba wa mutane. Kaga tun daga nan an yi hukunci. Ga 'yan aljanna masoya annabi, sai sa suke ba da aljanna kowa ya shiga. Ga 'yan wuta makiya annabi, sai sa suke ta raba wuta kowa ya shiga.
Gaskiya ka tuno da wannan magana. Gaskiya tare muka yi a nan. Ga tare muka ga bidiyo ma na gani.
Eh,
Na'am.
to masha Allah.
Eh, ah, bismillah, bismillah, dan sai na da bismillah.
To wannan magana ne, wannan a common sense, kafin mu shiga karatu, wannan shimfiɗa ne mai kyau. Alhamdulillah da ya zama nan mu in an zarge mu sai a ce kun ba da aljanna, ku kuma tir da ya zama nan an zarge ku sai a ce kun ba da wutan jahannama. Ma'ana mu aljanna ne damuwan mu, ita muke da ita, sai sa in ma za mu bayar sai mu bayar. Ku kuma wutan jahannama kuke da ita, nan ne makoman ku, sai sa kuke ɗauka ku bayar. Alhamdulillah, karatu ya bayyana. Wannan abu na ɗaya kenan. A sannan sarki zaki,
In saka maka ko dan buga maka shi nan ma kawai.
Eh, to a buga mana.
Mun gaba da Shehu lokacin Nkrumah, ni ke tarjimami. Na Shehu ya magana shi in fasarta shi da Hausa. In Shehu ya ce mana, ya ce lamintu lakum sa'adatan duniya ukhra. Lamintu lakum sa'adatan duniya ukhra. Na lamunce muku daɗin kai duniya da lahira.
Allahu akbar.
Ya ce na lamunce muku daɗin kai duniya da lahira. Rannan masu cire hula suna bani, masu riga suna bani. Jin daɗin fasarar da na gaya musu abin da shi. Saboda shi ni kuma albarkar sai da ita da Shehu na lamunce ma kowa daɗin kai duniya da lahira.
Allah.
Ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoya ka sa da ni. A baiti da ya zama ɗan wuta sau uku.
Na mun ji.
Alhamdulillah, mu mun Allah mun ce mana daɗin kai duniya da lahira. Ah? Shi kuma ya ce a baiti ɗaya, a baitin kuma abin da zai baka mamaki dan ka gane bawabi makiyin manzo Allah ne number one. Abin da zai baka mamaki, bakin cikin an ce ya Muhammadu, an kira manzo Allah. Sannan ka kula da ni a cikin masoyan ka sa da ni. Wannan abin da aka gaya wa annabi, saboda kiyayyarsu ga annabi suka ce wanda ya gaya wa annabi haka ya zama dan wuta. Wanda abin da zai baka mamaki sarki, a al'ada irin ta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah in ya tashi in zai ba da aljanna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ba da aljannan da yakan kira sunan aljannan karara. Wani guri kuma, wani guri sai kaga manzo Allah ya kinaya, wani guri ya ambaci wuta amma kaɗan ake ambata. Amma mafi aksarin manzo Allah ya kawo aljanna da wuta, sai ya kawo muku hanya mai sauƙi da za ku shiga aljanna, hanyar wutan kuma manzo Allah sai ya tsuke ta. Ba ma ya son ya ce wa al'ummarsa za su shiga wuta, domin manzo Allah ya faɗa a hadisi saboda rahamarsa sallallahu alaihi wasallam ya ce wato kullukum, ka ji maganar manzo Allah, kullukum tadkhuluna aljanna, dukkan ku za ku shiga aljanna, in ji annabi. Kullukum, dukkan al'umma na, manzo Allah ya ce tadkhuluna aljanna, za ku shiga aljanna. Yace illa man aba, sai wanda ya ki, ya ce shi baya son shiga aljanna. Aka ce wa man ya aba ya rasulullah, waye zai ki shiga aljanna? Manzo Allah sai ya ce man ada'ani da khalal janna, wanda ya bi ni ya yadda da ni ya shiga aljanna. Wa man asani, wanda ya saba mun, maimakon manzo Allah ya ce da khalan nara, ya shiga wuta, manzo Allah sai ya ce, sai ya ki ya ce ya shiga wuta, sai ya ce faqad aba, ya ki ya shiga aljanna.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ma'ana zai iya yiwa Allah ba ruwan sai ya sa shi aljanna. Ka gane? Yace wanda ya bi ni ya shiga aljanna, wanda ya saba mun kuma ya ki shiga aljanna. Annabi sai ya ki ya ce ya shiga wuta.
Ya shiga.
Manzo Allah, sarki zaki, wata rana da sahabbansa ana zaune, Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Dan ka gane sifan mu da sifan shi malaman mu, su ne masu bin annabi daki daki. Yanda annabi yake ra'ufur rahimun, haka suke raba rahamar manzo Allah tsakanin mutane. Saboda suna son su aljannar su, in kowa ma in sun shiga kowa ma ya shiga, ba su son a ce mutane sun shiga wuta. Manzo Allah wata rana yana zaune sai yake tambayan sahabbansa a wani hadisi, ya ce musu ma taquluna fi rajulin qatala wa qutila fi sabilillah, me za ku ce akan mutumin da, ina rawaito hadisin da ma'anansa, ya ce me za ku ce akan mutumin da yayi yaƙi wajen ɗaukaka kalmar Allah har aka kashe shi? Sahabbai suka yi zumbur suka ce aljannatu ya rasulullah, wannan dan aljanna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa ma taquluna fi rajulin mata fi sabilillah, me za ku ce akan mutumin da shi kuma ba wajen yaƙi ba ne amma hanyar da ya mutu hanya ce mai kyau? Sahabbai suka ce aljannatu ya rasulullah, dan aljanna ne ya rasulullah. Manzo Allah ya ce aljannatu insha Allah, dan aljanna ne insha Allah. Annabi ya ƙara tambayan su ma taquluna fi rajulin qala adlani fihi khairan, me za ku ce akan mutumin da wasu mutane adalai guda biyu suka faɗi alkhairi a kansa bayan ya mutu? Sahabbai suka ce aljannatu ya rasulullah, zai shiga aljanna. Manzo Allah ya ce aljannatu insha Allah, zai shiga aljanna. Manzo Allah sai ya tambayi sahabbai sai ya ce ma taquluna fi rajulin qala adlani fihi sharran, me za ku ce akan mutumin da mutane nagari guda biyu suka ba da mummunan shaida a kansa bayan ya mutu? Sahabbai sai suka yi shiru. Can sai suka ce annar ya rasulullah, wuta zai shiga. Manzo Allah sai ya fashe da kuka ya ce musu la, ba za ku ce dan wuta ba, abdun muznibun wa rabbun ghafur, ku ce shi bawa ne mai yawan zunubi, ubangijinsa kuma mai yawan gafara ne. Wannan shine hakikan.
Oh, Allah, network, network. Ina gani wani ke kiran shek dan
Ya salam, subhanallah.
Na bismillah, bismillah shek, bismillah.
Yawa, na'am.
Eh.
To wannan shine sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za ku ce masa dan wuta ba, ku ce abdun muznibun, bawa ne mai yawan zunubi, wa rabbun ghafur, ubangijinsa kuma mai yawan gafara ne. Gashi fa ya ce bawa mai zunubi, saboda manzo Allah yana son a yawaita rahama a tsakanin mutane.
Allahu akbar.
Wannan kiyayya da wahabiya suke da shi game da al'umma da sauran musulmai gaba ɗaya, su cire a zuciyarsu, su cire a zuciyarsu, ya zama na ba su da wani abu kullun sai ya raba certificate na jahannama. Ba kyau irin wannan. Wasu kuma in sun ce sun ba da aljanna, ku yi ta cika baki akai, sun ba da aljanna, sun ba da aljanna. A nan fa kwanaki abu zaka ga wai sai ka yi mamaki, ga abu zai yanzu wani nake ganin sa kwanaki yana magana. Akwai wani limami ya je yana sallah, wani sai ya ɗauko wuka sai ya zo zai soke shi, bai same shi ba sai ya samu rawaninsa, rawanin sai ya lankwasa.
Ya lankwashe, eh. Na'am.
Ya lankwashe. Wai wani bawabi ya kawai na gan shi wai ya fito yana wannan, kaga wannan ai shan maganin ƙarfe ne, bokanci ne, ta ya za a soka mai wuka, wuka ta kita kama shi. Sayyidina Abubakar an sayyidina Umaru an soka masa, sayyidina Usmanu an yanka shi, Sayyidina Ali an yanka shi, duk ba su sha maganin ƙarfe ba, kai dan me zaka sha maganin ƙarfe? Ma'ana ya tsaya a kashe shi kenan. Mahadal fikr.
Na'am, na'am, na'am.
Wannan wani irin tunani ne, wannan wani irin tunani ne dan Allah. A yau shi kenan sai ka ce dan annabi da sahabbansa ba su sa bullet proof ba, yanzu haramun ne in sa bullet proof. Haramun ne in ɗauki dukkan wani abu da zai zamanto min shelf da zan kare kaina da shi, haramun ne. Haka ake lamari saboda annabi bai ba. Ka rasa wani irin tunani, shi baya ganin mutum ne ya je ya kuɓutar da kansa, a shi kawai yana kallon shirka ne wa ya ce kai. Babu wani abu da al'umman manzo Allah za su motsa kai face wahabiya sai sun kafirta su. Ku ji tausayin kanku wahabiya, ba ku ji tausayin al'umma annabi ba, ku ji tausayin kanku. Shi Allah ba ruwansa, dan ka je kai ka ba wani certificate din wutan, Allah ya ga dama yana aljanna, ba yanda za ka yi, kai ta raba certificate din wutan ka. To mu dawo kan maganan shi wannan malamin da yayi. A cikin baitin nan da ya faɗa sarki zaki, wanda yake cewa ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoyan kasa da ni, ya ce wai ya zama dan wuta su uku, wallahi ƙarya yake. Wannan cikakken imani ne a cikin baitin nan, ƙaunan manzo Allah ne a cikin baitin nan, kuma babu mai musun haka sai jahili putuk, jahili number one Shine zai musun wannan, wanda bai san Alqur'ani ba, wanda bai san sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda bai san maganganun malamai ba, kai bai san maganganun malaman gidansa ba, bai san littattafan gidansa da aka rubuta ba, bai san me malamansa suka faɗa ba, bai san abin da aka faɗa akan malamansa ba. Jahili shi zai faɗi wannan. Domin abin da zai baka mamaki sarki, sukan ce idan ka zo ka kira wani in ce ya sarki zaki, sai su ce na yi shirka, ko kai sarki zaki ka ce ya abal fati, sai su ce ka yi shirka. Haka suke faɗa. Kai sun ce mutum ya kalli babansa ma ya ce ya babana, ko ya kalli mahaifiyarsa ya ce ya mamana, suka ce wai ka yi shirka.
Saboda ya ko dai me?
Saboda ya ɗin ai kira ne, sai suka ce ka yi shirka. To yanzu sarki zaki, idan mutum bai karanci ilimin larabci ba, bai san me ma'ananta ba, ka san hatsarin abin ina ya fara fadawa? Ya fara fadawa kan Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda Allah ya kira bayinsa da ya a cikin Alkur'ani.
Shai ya haƙuri, Annabi Ibrahim a cikin Alkur'ani ba ya ce ya abati ba?
Ya to ka gani, to su sun faɗa.
Ya abati. Na'am, na'am.
Sun faɗa sun ce ka ce ya baba ka yi shirka. Shine dalilin da yasa ka ji ya kafirta wannan mawaƙin, saboda ya ce ya Muhammadu.
Oh, saboda ya Muhammad. Okay.
Ya Muhammadu. Abu na biyu kuma kalmansa cewan abu na biyu, ka kula da ni a cikin masoyanka sa da ni. Ka kula da ni a cikin masoyanka sa da ni.
Eh.
Shine kalman ka kula da ni a cikin masoyanka sa da ni. Dalili biyu da ya kafirta shi kenan. Ka fahimta?
Ah, shi sa ce wuta so uku ko? Okay, na ɗaya.
Sai yasa yake wuta ya Muhammadu, na biyu ka kula da ni, na uku a cikin masoyanka sa da ni.
Eh. Okay. Okay, yanzu na fahimta. Wallahi da okay, ya Muhammad.
Yawwa, wannan shine dalilinsa. Kuma abin da aka gane, kaga yanzu shi ma'anan in za mu fahimci maganansa, shi wannan ɗibgaggen yana magana ne akan cewan a wato shi baya buƙatar manzo Allah, da haka ba zai kira annabi ba.
Eh. Okay.
Na ɗaya kenan. Na biyu, ka kula da ni, baya son manzo Allah ya kula da shi.
Okay.
Na uku, a cikin masoyanka sa da ni, shi ba masoyin annabi ba ne, annabi kar ya sa shi a cikin masoyansa. Shine ma'anan. Tunda dalili
Okay, shi da wuta so uku kenan.
shine wuta so uku, ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoyanka sa da ni.
Na'am.
Shine wuta na farko. Shi ya ce wannan wutan, ya ce a shi baya son a ce a kira annabi, ai annabi bai kai a kira shi a wajen su ba, wahabiya. Ka kula da ni, baya son manzo Allah ya kula da shi.
Mm. Mm.
Eh, shi baya son manzo Allah ya kula da shi. Na uku, baya son a sa shi a cikin, baya son manzo Allah ya sa shi a cikin masoyansa, ma'ana shi makiyin annabi ne. Kaga da bakinsa mafhumul mukhalafa na maganansa abin da yake nufi kenan. In ka zo kuma ka ce musu makiya annabi, duk an musu sharri, ƙarya ne, makiya annabi ne ku wahabiya, ku ji tsoron Allah. To idan ka lura sarki zaki, in ka ce na farko mu ɗauki kalman ya yana zama sharri, ka kira wani abu ka ce ya wane, ya wane, ya zama shirka. Ka san ka fara zagin Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda cikin Alqur'ani zaka ga Allah yana amfani da su, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Kana nufin Allah yayi shirka da ya ce ya ayyuhal insanu, ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal muddassiru, ya adamu uskun anta wa zawjuk, ya Isa anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah, ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya, ya Ibrahimu, ya Nuhu. Duka waɗannan kana nufin Allah ya yi shirka da ya kira ya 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 ya, dan ta yanda in ni na zo na ce ya Muhammadu ka ce mun mushriki, bayan ga Allah yana yi a cikin Alkur'ani. Kaga nan na farko da sunan tauhidi kaga sun fara rubuta Alkur'ani, sun fara rubuta Alkur'ani. Ya kamata su fahimci wannan kadiya ta ɗaya kenan. Sannan in ka zo cikin hadisai zaka ga yanda sahabbai, ya Rasulallahi, ya Nabiyallahi, ya Rasulallahi, ya Nabiyallahi, yanda Sayyidatuna Fatima radiyallahu ta'ala anha wa alaiha salatu wassalam, Sayyidatuna Fatima da Sayyidina Rasulullahi ya wafati, da ta zo me take cewa? Bukhari da Muslim sun rawaito, da nuduba take faɗa, ya abata, ya babana, wa abata, tana kiran annabi bayan kuma Sayyidina Rasulullahi ya rasu, nuduba. Ya za ka yi? To abin da yake akwai sarki zaki, a larabci shi wannan ya'un nida'i din in an yi kira, idan sun ce annidawu a larabci shine wato ɗalabul ijabati li amrin ma, misali ka kira wani abu ko ka kira wani domin ya amsa maka akan wani al'amari da kake bukatansa. To wannan ma'anan nida'i a asali a larabci shine ma'ananta wannan asali kenan, amma takan fita Daga ma'ananta na ainihi dalabul ijabati li amrin ma, ta ba da ma'anoni da yawa. In ka ji an ce yawa ne, akwai ma'anoni da mugun yawa. Sai sa Larabawa suka ce, kaman an duba kitabul balaga al-arabiyya, suna cewa fa yusta'malu ladal bulagha'i wa ghairihim fi aghradin ukhra ghairan nida'i. Ita ya ɗin nan akan yi amfani da ita a gurin malaman balaga dan a bayyana wasu manufofi badda manufan da ka sani na kira ɗin nan. Wa hadhihi al-aghrad tufhamu min qara'inil hali. Manufan da yasa aka yi amfani da ya din yakan bayyana ne ta wajen sentence din maganan, yanda aka yi jera maganan, ta nan zaka gane me mutum yake nufi. Shin yana nufin bautan wanda yake kira ne ko yana nufin wani abu? Sai suka ce wa hadhihi al-agrad, ya ce awul qara'in al-maqali, suka ce fa kullu harakatin nafsiyatin zati mashaira tadfa'u al-insana ila at-ta'biri anha bi nida'in ma bi tariqatin tilqa'iyya walau lam yashkur bi anna hadha an-nida' yuhaqqiq lahu marjuwan aw ma'mulan aw yadfa anhu makruhan. Duk wani abu da mutum zai samu a cikin zuciyarsa, sawa'un na jin daɗi ne ko na raɗaɗi ko wani abu dai, yakan iya jawo mutum kaji yayi amfani da ya ce ya kula ya wani, amma akwai wani hali da yake ciki. To halin da yake ciki din ko maganar da ya faɗa din ita ce za ta bayyana maka haƙiƙan me ma'anan yaɗin da ya amfani da ita. Idan mun zo mun kalli mawaƙin nan da ya ce ya Muhammadu ka kula da ni, hali wani hali ne ya fasa shi ya faɗa haka? Soyayyar annabi.
A cikin masoya ka sada ni. Na'am.
A cikin masoyan kasa da ni. In an lura da sai da tuna Fatima alaiha salatu wassalam, ita kuma da ta ce ya abata, ya babana, wani hali ne bayan rasuwar manzo Allah ya sa ta tace ya abata? Halin bakin ciki na rasuwar manzo Allah. Ba wai haka kawai ya din bayan da shi ya fahimce ta ba, ba nutsuwa ba tunani. Sai sa suka ce daga cikin ma'anonin da ake yin amfani da ya tana zuwa da ma'anan azzajr wal lawm, tsawatarwa da zargi, tana zuwa da ma'anan at-tahassur, yin jin damuwa, wa ta'assub da shiga cikin kunci, wa tafajju da jin radadi, wa nadami da yin nadama, wa nuduba tana zuwa da ma'anan kira wanda yake mutum yana cikin damuwa, wal ighra tana zuwa da ma'anan ighra'i, wal istigasa tana zuwa da ma'anan istigasa, wal ya'as tana zuwa da ma'anan ya'as, wan qida'ir raja'i tana zuwa da ma'anan inqita'ur raja'i, wat tamanni wat tadhakkuri wa basul ahzani wat tadajjuri wal ihtisasi wat ta'ajjubi ila ghairi zalika. Wannan faɗin ma'anonin ta ne, ma'anonin ya ne kawai a larabci. Kawai ka sake babbar riga da tumbi kawai ka zo ka kafirta al'umman annabi, ka ce wanda ya ce ya Muhammadu saboda ya kira annabi, kai baka son annabi, ka tsana annabi, kara kira shi, ka ce ya zama arni. To abin da zai baka mamaki, shi wanda ya koya musu wannan shedanancin, Ibn Taymiyya, da ya tashi sarki zaki ya duba ya harawo, ka san shi na sha gaya maka, na faɗa maka, Ibn Taymiyya malami ne, sai dai kawai Allah ya batar da shi a wasu gurare. Shi abun kunya ne ya zama na irin wahabiyyar yau suna jingina kansu da Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ya musu yawa, ya musu yawa. To shi Ibn Taymiyya da ya tashi ya dubo ya ga waɗannan ma'anan yaɗin, in an ce ya Muhammadu to bari ya ji, a ya ce ya Muhammadu yanzu shirka ba ne, to bari ya ji Ibn Taymiyya da kalman ya Muhammadu din zai faɗa ya ce ba shirka ba ne. Ga ta a cikin littafinsa. Kaga wannan in ya koma gidansa sai ya je ya fara kafarta Ibn Taymiyya kenan. Sai ya je ya fara kafirta Ibn Taymiyya. Idan an duba Iktida'us Siratal Mustaqim juz'i na 2 shafi na 319, Ibn Taymiyya da ya duba abin da yasa shi ma ya dawo, shi ya dora su akan wannan shegantaka, sai ya tuno sai ya ga to ai alqur'ani gashi Allah yana cewa ya kaza ya kaza ya kaza, kamar yanda ka kawo Annabi Ibrahim ya ce ko ya ce menene ayan nan da ya faɗa? Annabi Ismail shi kansa dan Annabi Ibrahim ya ce ya abatif albatumar, ya babana ka aikata abin da aka umarce ka.
Annabi Ibrahim kuma ya abati la ta'budu shaitan.
Ya abati la ta'budu shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya. To bari ka ga a nan shi Ibn Taymiyya da ya duba sai ya ga kuma kullun ka zo cikin sallah, kullun ka zo cikin sallah ayya din annabi ya rasu ne, sai Allah ya kama su. Kullun ka zo cikin sallah cikin tayya me kake cewa? Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Kaddam sa'ika ta mare su.
Na'am.
Sallah biyar a cikin sallan abin da kake cewa shirka ne aka ce kuma he kai a cikin sallah.
Na'am.
Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Sai sa wasu suka ce a daina cewa ayyuhan nabiyyu, sai dai ka ce assalamu alan nabiyyi, kar ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi.
A cikin sallah?
Sosai, sun canza ƙwarai da gaske. Ni na gani a ɗan wani irin littafi da suke rabawa, Kitabul Hajji wal Umara, da wani guri da maganganun Albani wanda ba zai iya halatto min yanzu ba, cewan sun yi magana cewan karka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, sai dai ka ce assalamu alan nabiyyi. To shi Ibnu Taymiyya da ya duba ya ga wannan matsalar ya rasa yanda zai ya ga a cikin sallah kun ce abu shirka ne, gashi kuma a cikin sallah ina cewa assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Ibnu Taymiyya sai ya ce wa qauluhu, kaman faɗin mai faɗi, ya Muhammad ya nabiyallah, mutum ya ce ya Muhammadu ya nabiyallah. Ibnu Taymiyya ya ce hadha wa amsaluhu, wannan faɗin ya Muhammadu din wa amsaluhu da kiran wani ma wanda ba manzo Allah ba irin waɗannan, nida'un kira ne, yudlabu bihi istihdarul munada, ana neman hudurin wanda kake kira a zuciyanka. Mutum yana son ya ji manzo Allah a zuciyansa sai ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyya ya ce ana yin amfani da wannan saboda istihdarul munada, ka samu halartowan wanda kake kira a zuciyanka shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bil qalbi a zuciya. Yace fa yukhatib al mashhur bil qalbi kama yaqulu al musalli, kaman yanda mai sallah yake cewa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ya ce wal insanu yaf'alu mithla hadha kasiran, dan adam yana iya yin aikata irin wannan, ya kira sunan manzo Allah ya ce ya Muhammad so da yawa. Yukhatibu man yatasawwaru fi nafsihi, yana kiran wanda yana magana da wanda ya tasawwaru fi nafsihi, yana suran shi, yana hararo shi a cikin zuciyarsa. Wa in lam yakun fil khariji man yasma'ul khitab, ko da a zahiri a waje babu wannan wanda yake jin magana. A duba Iqtida Siratal Mustaqim, za ga Ibnu Taymiyya ya kawo da kalman ya Muhammadu din da kace mana arna, in mun ce ya Muhammadu kace wa mutum dan wuta, ga Ibnu Taymiyya ya ce ana yi saboda mutum ya samu huduri a zuciya.
Alhamdulillahi, raddin Sheikh Abul Fatai Sani Attijani kenan aka saurara zuwa ga Kabiru Gombe, wanda sa aka yi shi suka yi shi tare da Sarki za suka yi wannan karatu tare da Sarki Zaki a game da ita dai waƙar ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoya ka san da ni ko ka sa da ni shi ɗin. Shin to a cikin me wani me kafirci a cikin wannan? Gashi dai an ji yacce Sheikh Abul Fatai ya warware zari da abawa a game da wannan. Muna so mu ji amsar ku da comment ɗinku ƴan uwa. Shin me za ku iya cewa a game da wannan ƙadiyyar da ta faru? A ci gaba da kasancewa da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don ilmantarwa tare da wayarwa da mutane kai tare da kawo muku karatuttuka daga malamai daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.